Cewa ƙasan nan, al'amuran da ke faruwa a arewa, taɓarɓarewar tsaro da talauci da musiba da ke faruwa a arewa, ba fa zai zo ƙarshe ba sai malamai da sarakuna sun cire son duniya da tsoron mutuwa. An fahimta? Sai malamai da sarakuna sun cire wa son mutuwa da tsoron wa a son duniya da tsoron mutuwa. Saboda sarki yana tsoro ya faɗa a yi mashi kutun gwila a kai shi lahira ko a kifar da sarautarsa. Kaga wannan shi ke hana sarakunan mu kataɓus kan matsalolin arewa. Malami kwaɗayi, su ma 'yan siyasan sun gano ka. Da sun ga malami ya zo yana babatu, sai ya ce to kuɗan sun suna mashi naira biliyan 1 mu gani. Da gangan za su zo su kama ka kawai don ajawa. In ka dame su haka suke yi. In Allah ya sa kai da gaske kake, sai ga Allah ya tsare ka. Ko sun baka ka karɓa, bakinka ba zai rufe ba don baka kira su ba. Da haka mu ma muna kan wannan, ka kawo kuma za mu karɓa, kuma sai mun faɗa. Eh, wallahi sai mun faɗa. Ɗazu mun haɗu da wani ɗan siyasa, yana aiki ne a majalisa. Bai ɗauka zan ji maganan ba. Ya faɗa ne, sai Allah ya sa ga nan zuwa, sai da tsallaka, sai wani ya ce to ka ji abin da yake faɗi a kan. Sai na ce me ka faɗa? Sai ya shiru. Sai ya ce ai ya ce ku malamai ku ne matsalan ƙasar nan. Na ce to suwa suka lalata malaman in ba ku ba? Eh, na ce ɗaya, malamai su ne matsalan ƙasar nan ku? Yanzu kana aiki a majalisa, ka gaya ma mutane nawa ka taimaka a unguwan nan. Tambaya da na mashi kawai, sai ya rikice. Ka gaya min mutane nawa ka taimaka a unguwan nan cikin matasa. Wallahi bai lissafa mun ko ba. Ai dai alƙawar. Na ce ka gani, ashe kai ma matsalan kanka ne. Abin da na gaya mashi na ce kai ma matsalan kanka ne kenan, ku ne matsalan ƙasa. Kuna majalisa, kun je kun zauna, ba abin da kuke sai ɗin mama kujera. Ku gaya min abin da kuke yi. Gada gana gaya mashi haka, sai ya shiru. Ah, to ai malam, ai mun ga. Na ce ba wani mun ga. Dole in gaya muku gaskiya, na kuma ba abin da nake buƙata a wajenka. To daga nan sai ya fara kame kame. To malam, ai kuna ƙoƙari. Nace daga baya kenan, daga baya kenan. Ku dai riƙa faɗa musu gaskiya. Nace muna faɗa, ko ba za mu fasa ba. Amma kaga wasu na cewa malamai sun lalace. Idan malamai sun lalace da sarakuna, suwa suka lalata sun ba 'yan siyasan ba? Ba su ne suka mashi shigo shigo ba zurfi ba, suka lalata sarautan, suka lalata malantan a yau. Sai yau aka waye gari ya zama malamai ba su da katabus, sarakuna ba su da wa katabus. Su waye in ba 'yan siyasan ba? Sannan ku zo ku ce mana kun zo malamai sun lalace. Sun me kuke so malaman su zama? Akwai wata matsala da ta taso wanda take malamai ba su magana akan ta, musamman malaman sunna. Shi kanshi da yake wannan maganan, malaman da yake ɗauka a matsayin malamai su ne malaman bida'a. Su me suka yi? Amma mu ba faɗa kuma ku zo ku zage mu ku ce ka zaman lalace. Akwai waɗanda suka lalace kamar malaman bida'a da ba sa iya fitowa su faɗa matsala. Yanzu ba ga matsala ta faru ba, faɗa min huɗu ba ɗaya na wani malamin bida'a wanda yake sananne a ƙasar nan wanda ya yi. Haka irin wayannan matsalolin sai ga in ana bilemin ka yadda kana da matsala, amma idan ya zama cewa kana hango matsalan wani, kai ba za ka duba naka ba. Shi yasa na mishi wannan tambaya, na ce ka gaya mun waɗanda ka taimaka anguwan nan cikin matasa. Bai faɗa ko dai ba, kuma yana aiki a majalisa. Kaga da ya gaya mun cewa ya taimaki, to sai in gane cewa eh, yana da nufin nan gaba in ya zama shugaban ƙasa ko gwamna zai iya wa. Amma wanda yake wannan matakin bai iya yin wannan abin ba, sannan kake tunanin zai wani abu nan gaba? Shirman banza kawai. Allah ya kyauta.